Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan satin. Hafsat Zaki sunana, kuma kada ku manta ku yi subscribing Zakiza TV. Ni zan kasance tare da ku kamar kullum. Sannan a cikin wannan shiri na wannan satin, lokaci yayi daidai lokacin da zan daina dariya yanzu yanzun nan. Saboda na shigo shirin nan da mata ne, kuma na shigo cikin shirin nan raina a ɓace yake. Ina da tambaya, ‘yan uwana mata, wai me yake damun ku? Me ne yake damun ku? Ba ku iya bani amsa ba, saboda abin da yake damun ku shine kuna da ƙazanta na bala'i. Kai, haba, ban san yadda zan kwatanta wannan abun ba. Ya za a yi kina ƴa mace ki dinga wari, kina tashi kamar bunsuru? Saboda Allah da Annabi. Wani amma aka kalli fuskan ku, in kuka tashi kwalliya, kun san yadda za ku yi ku shafa powder kala 10 a cikin fuskan ku. Ku shafa wannan, ku ɗora wannan, ku karkace wannan, ku gangar. Amma idan kuka zo kusa da mutum sai ku ringa tashi kuna tsami, kuna wari, kuna hamami, kuna ɗoyi. Wai me ne? Wai me yake faruwa ne? Ba kwa wanka ne? Ko kuma a'a, shi wando ne ba a wanke shi, pant baya samun wankewa ne? Ko me ne? Ina so in san me damuwanku. Saboda ni wannan abubuwan sun ishe ni, wannan abubuwan suna ci min rai, suna ɓata min rai. Wani lokaci zaka shiga mota, kana zaune a cikin mota kawai, in yarinya ta zo ta zauna gaba ɗaya sai ka kasa numfashi. Saboda tsabagen ɗoyi, tana ɗoyi tana tashi. Ga dai fuska, har fuska an goga mata powder, amma jiki kuma yana tsami yana tashi. Wata in ta ɗaga hammata, idan ba ku mai da hankali ba, mutum sai ya suma. Wata kuwa in ta gyara zama. Haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah. Wani irin masifa ne wannan, wani irin bala'i ne wannan, ɗoyi ya dinga fita daga jikin mutum, sannan kuma kuna ji babu yanda za a yi mutum ya ce mun wai baya jin ɗoyi, ba kya jin ɗoyi yana tashi daga jikinki. Dan Allah dan Annabi, idan aka yi wanka a dinga wanke pants. In kika je wanka ki wanke pants, haka tsarin yake. Ba wai za ki ta sa shi ki sa shi sai kin sa pants sai ya shekara a jikin mutum ba. Kin mai da kanki, idan kika mai da kanki ƙazamiya, babu ma wanda zai zo kusa da ke. Ko da mutum yana son ki ya zo kusa da ke ji kina tashin ɗoyi, dole haka nan zai haƙura. In ba dai shine sarkin mayun duk duniya ba, shine sarkin naci. Dole zai gudu, zai ja da baya. Saboda haka yana da kyau ku dinga tsaftace kanku. Ke mace ne, kina neman tsafta ko yaushe, kina neman ki tabbatar da kin wanke pants ɗinki, kin wanke brazier ki, sannan kuma kin sa musu turare. A duk lokacin da zaki ɗauka ki sa a jikinki, ki tabbatar da cewa kin sa turare. Dan Allah dan Annabi, ina roƙonki. Ina roƙonku dukkanku, dan Allah ki tabbatar da cewa kin sa turare. Sannan kuma ko kida kina ɗaya daga cikin matan nan wanda ba sa aske hammata, ki sayi turaren hammata, kowa ya san shi, yana nan ana siyarwa. Ki ringa girgijewa kina feshewa kamin ki sa riga. Ku daina cutar da mutane, kuna ɗaukan alhakin mutane. Za ki zo ki zauna a cikin mutane, in kika zo kika zauna taro, gidan suna ko gidan biki, kowa sai ya watse saboda bala'in kin zo ma mutane da annoba. Saboda haka dan Allah ina roƙonku ku dinga gyarawa. Sannan kuma wasu idan dai har cuta ne kike da shi, to dan Allah da Annabi ki je ki nemi magani. Wasu sukan samu cuta kamar haka saboda ba su yi wankan jego ba, idan mata aure ne ba ta wankan jego. Wasu kuma mata saboda yawon rufe, sun kasa haɗa kansu su rufe kafafunsu. Kin zama taxi no garage, kowa ya zo yana bin layi, kowa ya zo yana bin layi, dole za ki ringa tashin wari. Saboda haka idan ba masifa ne a jikinki, cuta ne, dan Allah dan Annabi ina roƙo ki je ki nemi magani. Idan kuma kin same shi ne ta hanyar wankan jego, baki wankan jego ba, za ki iya ɗorawa ko a wani lokaci za ki ringa amfani da ruwan zafi. Dan Allah kina tsarki da shi, kina wanke kanki. Domin idan baki isasshen wankan jego ba, shi ma yana iya sa ma mace ta wari, tana tashi tana hamami. Saboda haka shi yasa iyayenmu suke cewa ayi wankan jego, ake tafasa ki kina ihu ana zana ki. Idan ma baki wankan jego ba, ki tabbatar da cewa kina tsarki da ruwan zafi mai mugun zafi. Saboda ke mace ne, yana da kyau a ce kina gyare. Dan idan wurin yana tashin tsami, wannan ɓangaren ba a wasa da shi, ba wuri ba ne na wasa. Saboda haka ku tabbatar da cewa dan Allah da Annabi kuna gyara, ko ba dan kanku ba, saboda mutane. Saboda ni na sha zuwa in samu wannan abun, abubuwan nan sun sha zuwa su same ni a kullum, dole sai na daina jin daɗi. Wani lokaci idan ka haɗu da irin masu wannan warin tun safe har dare ba ka ƙara gane kanka ba.
Wani irin masifa ne wannan? Dan Allah dan Annabi ku ringa tsafta, kuna gyara kanku, a dinga wanke kayan da ya kamata a wanke su, a ringa sa ruwan zafi ana tsaftace jiki. Mace ce ke, baki ba wari, ko ina na jikinki ya kamata a ce a wanke ke, ko ina na jikinki ya kamata a ce yana tashin kanshi. Idan haba da Allah da Annabi, wani abun ma wai sai an buɗe baki an gaya wa mutum? Ke karan kanki ba za ki ji cewa kin kasa sakewa ba, ba ki ji cewa kin kasa jin daɗi ba, akwai matsala a jikinki? Idan kina da wannan matsalar, in ma baki ji ba, ki je asibiti. Akwai doktoci na mata wanda za su bincike ki, su gaya miki menene matsalar ki, su baki magani. Inda ya riga kin zama taxi no garage, kina raba kanki a gari, to me zai hana ki zuwa ki je wurin likita ki gaya mishi larurar ki? Zai ce ki natsu, na gane matsalar ku. Dan Allah dan Annabi ku kokarta, ku taimaka mana, ku taimaka ma kanku, ku gyara kanku. Yau kamar yadda na gaya muku, na zo da sauri ne kuma da mata na faɗo, kuma ba ɓata lokaci zan yi ba. Saboda haka a nan zan dasa aya. Dan Allah idan kin ji ki gaya ma wata, idan ta ji ta gaya ma wata. Kuma maza kuna iya gaya ma matanku, kuna iya gaya ma 'yan matanku. Ku yi subscribing Zakiza TV jama'a masu sauraron mu, a huta lafiya.